To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a dai kun saurari président ɗinmu. Cikin président ɗin ECOWAS akwai Zilli, shine na biyu a nan ECOWAS. Kuma shi mu ce yau dai alhamdulillah, wannan taron da muka zauna a yau muka tattauna akan wannan matsala da ke Niger, yau dai muna da farin ciki, tunda cikin duk jama'an da muka taru mun samu rinjaye akan waɗanda ba su yarda a yaƙin nan ba a nan ECOWAS. To, kamar kan da président ɗin ya ce, président Zilli ya ce, shine mun tambayi shugabannin ƙasa su buɗe iyaka, kayan abinci ya shiga. Yau yanzu a Malanville muna da mota 1000, sun fi ma 1000 zan ce, da kaya na Niger, kuma 'yan Niger na Najeriya, kuma gashi ana ruwa. Na biyu, akwai wanda suka je suka sauke kaya, mutanen Benin sun fi 500, mota ta fi 500. Yanzu haka tana nan a Gaya, tana so ita ma ta shigo. To, don haka nan ina son dai mu yi ma al'umma magana, mu ce musu to alhamdulillahi, ina jin yau dai shi mu ce a wurin ECOWAS, na parliament ECOWAS, akwai nasara. Mun samu rinjaye 100%. Suna son a zaman an buɗe boda, an mai da Nijar wuta, kuma magana a ji a yaƙi babu ita. Dama bukatar mu kenan, kuma Allah yadda ina jin za mu je ƙarshen wannan magana. Muna kuma gaisuwa da malaman da suka tafi yau Nijar, suka yi zama da sojoji akan ai sulhu cikin wannan harkan. To, alhamdulillah, alhamdulillah, salamu alaikum.